Musulunci ko ƙin yin musulunci. Fasikanci kuma shine sabo na kaba'ir, al-isyan kuma shine sabo na saga'ir. Bi ma'ana su sahabbai ko muminai na gaskiya, kamar yadda ba sa son kafirci su aikata, haka ba sa son fasikanci wanda bai kai kafirci ba, haka ba sa son ko da ƙananan laifuffuka ma wanda shi bai ma kai fasikancin ba. In dai sabo ne kawai ba sa son sabo, kowane iri ne, ko ƙanana ne. Shi yasa kuma za ga da yawa daga cikin sahabbai mutum zai aikata abin da bai kai kafirci ba, bai ma kai fasikanci ma na laifi babba ba na cikin kaba'ir, amma za ga hankalin mutum ya tashi saboda la'akari da waye aka sabawa, ba la'akari da yaya girman sabon yake ba, kawai la'akari da girman wanda aka yi wa sabon. Kuna fahimta ko? Ai idan kana da hankali, idan kana tare da wani mutum a waje, in kuka yi fada har musu da zage-zage ana iya yi da shi. Amma in ka zo gaban mahaifinka kuma ko tsaki ma sai ya zama laifi. Haka ne? Ba wai musu da zage-zage ba, tsaki ma sai ya zama laifi. To amma a wurin wani kuma ba tsaki ba, wani lokaci ya kwaɗe shi ma. Saboda haka ai girman wa ake wa shine yake nuna girman laifi. To shi yasa su sahabbai sai ya zama ba kawai kafirci ba, ba kawai sabo ba na alfusu, a'a har da sabo irin na ƙananan ƙananan laifuffuka ma duk suna ƙi in dai akan Allah ne. Waɗansu malamai kuma kamar Ibnu Kathir suka ce alkufur shine kafirci gaba ɗaya, alfusuq shine fasikanci, wannan laifi na fita a musulunci, wannan kuma laifi da ba fita a musulunci ba, wal isyan kuma laifuka duka kowane iri sai ya haɗa su, sai kamar somari ne al isyan, domin alkufru isyan ne, alfisq kuma isyan ne. To sai ya sake Allah Maɗaukakin sarki ya bakanta, ya sanya ƙiyayyar kafirci a zukatanku, ya sanya ƙiyayyar fasikanci a zukatanku, sannan kuma ya sanya ƙiyayyar saɓawa kwata-kwata ma kowane iri ne a zukatanku. An fahimta? To ala ayi hal dukkan waɗannan ka ɗauke su za su shiga cikin fassarar. Kowace irin ba'ana aka ba wa kafirci, sawa'un kufrun mukhrijun minal milla ko kufrun duna kufur, duk dai kafirci ne. Haka kuma alfisku al'akbar da al'asghar duk dai fasikanci ne. Haka al-ma'siya sawa'un kana bil kabirati aw bis saghira, duka dai shi ma ma'siya ce. Don haka walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sai Allah ce ula'ika, irin waɗannan da suka dace da cewa sun gane matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsu, kuma sun gane cewa sai dai su su bi shi ba shi ya bi su ba. To irin waɗannan waɗanda kuma aka ƙawata musu imani kuma aka sa ya zama adonsu a cikin zukatansu, aka kuma sanya musu ganin munin kafirci da fasikanci da saɓo, da waɗannan su ne shiryayyu. Ula'ika humur rashidun. Duk wanda Allah ya sanya masa waɗannan qualities ɗin, son imani, habbaba ilaikumul iman, ganin kyan imanin, wa zayyana fi qulubikum, kin kafirci tare da fasikanci da sabo, to wannan ya gama cika mumini kenan, ya gama shiga cikin shiryayyu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito, yake yin addu'a da wannan ayar, yana iktibasi daga cikin wannan aya, yana addu'a Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. To kai ma kana iya amfani da wannan addu'a wajen neman abubuwan da duk Allah ya faɗa a nan ya kimsa maka su, saboda sai da taimakon Allah ka iya. Sai ka ɗauki daga kan ƙarshen ayar, Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan Waja'alna minar rashidin. Sai Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ma. Wannan wata falala ce daga wurin Allah da ni'ima ta sa. Ita ta same ku har ya zama abin da aka faɗa kuke iya yi, kuma abin da aka siffanta kuka zama haka. Falala ce daga Allah za ta iya sa mutum ya zama yana son imani, kuma imanin ya zama ƙawa da abin ado a wurinsa, sannan kuma ya zama yana ƙin kafirci, yana ƙin fasikanci, yana ƙin saƙo. To wannan falala ce daga Allah, sai wanda Allah ya ga dama ya bashi. Wa ni'ima, kuma ni'ima ce ta musamman. Wallahu alimun Hakim, Allah ku shine masani kuma shine mai hikima. Alim shine Allah Maɗaukakin sarki shine masani, kamar yadda muka karanta a ayar baya, wallahu sami'un alim. Mun yi bayani akan ma'anar sunan Allah al-alim. Allah masani, masanin komi, masanin abin da aka sani da masanin abin da ba a sani ba da masanin abin da ba ma za a sani ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Sannan Hakim kuma Allah shine mai hukunci kuma shine mai hikima a cikin hukuncinsa. Domin Hakim daga alhukum ne, kuma alhakim daga alhikma ne. Alhikma shine hikima a cikin zartar da hukunci, hikima a cikin wato sanya doka. Duk abin da Allah ya sa, idan ka duba za ga akwai hikima a cikinta. Duk abin da Allah ya hana, za ka ga akwai hikima a cikin hanawa. Duk abin da Allah ya yarda ko ya umarni ya ce a yi, za ka ga akwai hikima a cikin yi ɗin. Hikima ita ce sanin a ina ya dace a sa, wa wa ya dace a yi, yaushe ya kamata a zartar, sannan ta yaya ya kamata a yi. Waɗannan dukkansu su ne hikima. Mu ne ɗan adam da yake bama da hikima, za a iya sa doka yau, bayan wani lokaci kuma sa ce wannan dokar ta zama outdated, a cire ta a canja. Akwai wani abu a cikin Alƙur'ani da kuka ga yanzu ya zama tsohon yayi, ya kamata a canza? Shekara Alƙur'ani sama da dubu, kusan dubu da rabi, amma har yanzu Alƙur'ani in ana karanta sai ka ji kamar jiya jiya ne aka saukar. Ko akwai ta aya da in ka ji zaka ji kamar ka wannan na mutanen da ne, banda mutanen yanzu. Babu shi. Saboda tsabar hikima ta Allah ya seta Alƙur'ani yanda zai dace da ran da yake magana har ranar mutum na ƙarshe da zai ji Alƙur'ani. Yanzu ka fara ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, akwai wani wuri da kuka je a nan ya kamata a ce tsohon yayi ne? An ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin, akwai wani wuri da zaka ji kamar ya fi dacewa da mutanen daban da na yanzu? Haka har ka gama Fatiha, duk Qur'ani haka ne. Wannan shine hikima ta Allah kenan. Sannan duk wani hukunci da ka je Allah ya ce ga yanda nake so a yi. Yanzu sallah yadda ake yin ta, tun ranar da Allah ya aiko da sallah ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da adadin raka'o'insu da adadinsu su sallar, da yadda cewa kafin ka yi sai an yi alola, sai kana da tsarki. Yanzu akwai wani abu da ya bambanta yanzu da kaga ya kamata a ce a ɗan yi kwaskwarimansa, saboda yanzu muna shekara ta 2000 da nawa, mutanen da yanzu ya kamata a ce a daina alola, ai tunda ana da shawa yanzu an fi yin wanka irin da. Ba za ka taɓa ganin wani hukuncin Allah wai yanzu babu hikima a cikinsa, babu shi. Sannan akwai ranar da za a zo a ce kai, an daɗe yanzu shekara 1000 ana kallon ɗakin Ka'aba in da a yi sallah, me yasa ba za a fara juyawa ba a kalli can? Akwai lokacin da za a zo tunanin ɗan adam ya ga cewa wannan tsohon yayi ne? Babu shi. Sannan adadin raka'o'i da ake yi wa azahar raka'a 4 ko asuba raka'a 2, akwai lokacin da zai zo a ce ka ya kamata a yi a canza, sai a ce yanzu tun da hidimomin mutane sun yi yawa ba irin da ba, mutane are too busy, a mai da asuba raka'a 2 a kai azahar ɗin ta koma safiya, lokacin ne aka tashi an wartsake. Ba za ka taɓa jin wannan ba. Shine hikima ta Allah. Amma duk wata doka da ɗan adam ya rubuta ta, ko ya sa ta a constitution, ko ya sa ta a cikin waɗansu status na dokoki, sawa'un wayannan dokokin na gwamnatin tarayya ne ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, To idan aka kwana biyu sai wani ya zo ya ce wanda suka sa dokar nan ba su tsaya ba su yi lissafi sosai ba. Kuma mutum ɗaya ne fa yake rubuta doka ba, sai an samu mutane wakilai duk su gama wakilcin su yi, amma wani yana jin su sai ya fara cewa wannan dokar ba ta dace ba. Haka ne? Ko su da kansu da suka rubuta dokar su ce a sake dawowa da ita, don Allah a samu two thirds majority a canja wannan dokar, ta tsufa, ko wannan dokar tana buƙatar gyaran fuska. Kun taɓa ji a musulunci an yi gyaran fuska? Wallahu alimun Hakim, saboda Allah yana da hikima. Amma kowane addini su kuma sai sun ji akwai dokokinsu da ya zama tsohon yayi. Shi yasa kullum muke cewa yanzu ƙalubalen Kiristoci wanda suke da Bible, su ɗauko Bible mana su riƙa karantawa kuma su yi aiki da shi yanda yake. Wallahi ka yi challenging ɗin Kirista, ka ce mishi ni ban ce ka musulunta ba, ban ce dole ka bi Ƙur'ani ba, amma ka ɗauko Bible a yi amfani da shi yanda yake, wallahi ba za su yadda ba. In ba ka ba, da yawa daga cikinsu Bible sai ya kashe su. Hukunce-hukuncen da yake cikin Bible galibinsu suna kama da abin da yake cikin Alƙur'ani. Duk abin da idan ka yi a musulunci za a yi maka capital punishment na haddi, to haka yake a cikin Bible. Za su yadda a zo da shi a ce a yi musu aiki da shi? Ba za su yadda ba. A cikinsa yadda yake a cikin namu, in ka yi kisa a kashe ka, in ka sha giya a maka hukunci, in ka yi zina a maka, in ka yi sata a maka, in ka yi duk haka yake a cikin nasu. Wani ya fi namu tsanani ma. Don a cikin namu in ka yi sata a yanke maka hannu, su kuma in ka yi sata ka zama bawan wanda ka masa satan. Za su yadda da wannan? To wannan shi yasa Allah ya ce alimun Hakim. Allah yana da hikimar da inda ka bi dokarsa to zaka ga dokarsa koyaushe tana daidai da kai, tana daidai da rayuwarka. Sai dai idan shedan ne ya mamaye kwakwalwarka sai ka ji kamar dokar bata dace da kai ba. Sai zama ba da tunanin kanka kake ba, kana tunani da tunanin shedan ne. Amma in dai da tunaninka kake, to ba za ka taɓa samun kuskure akan yadda Allah ya hukunci ba. Shi yasa Allah ya ce shine Hakim. Sannan alhakim kuma min alhukum, daga hukunci. Allah maɗaukin sarki shine mai hukunci. Hukuncin Allah kashi uku, da alhukumul shar'i, da alhukumul kauni, da alhukumul jaza'i, duka na Allah ne. Alhukumul shar'i shine hukunci na shari'a. Allah ya ce a yi sallah, Allah ya ce a yi tsarki, Allah ya ce a yi zaman aure, Allah ya ce a sada zumunci, Allah ya ce a kyautata wa iyaye, Allah ya ce a yi kaza, a yi gaskiya, a bar ƙarya, a bar cuta, a yi amana, a cika alkawari. Duk waɗannan hukunci ne. To Allah shine kaɗai mai hukuncin da zai ce kaza haram, kaza halal. An fahimta ko? Na biyu kuma Allah shine mai alhukumul kauni, hukunci irin na kauni. Ba hukunci na ya sa a yi, a aikata ko a aikata a zaɓa, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari ba. A'a, hukunci na dole ka yi, ko ka ƙi ko ka so. Shi ya hukunta cewa dole ka riƙa bacci. Akwai wanda ya isa ya tawaye wa Allah ce shi ba zai sake yin bacci ba, sai dai ka ji kana yi. Ko hukuncin da Allah ya sa ba za ka taɓa iya rayuwa ba sai ka sha ruwa, sai ka ce kai za ka rayu har kawai ba za ka sha ruwa ba. Ka isa ka canza wannan hukuncin? Ko hukuncin da Allah ya cewa jikinka baya son zafi, in ka zauna a zafi dole ka ji ka fita kana neman inuwa. Allah zai fasa yin zafi saboda kai? Dole ka kai ka san yadda za ka yi ka fita ka sha zafi. Da hukuncin da Allah ya cewa ɗan adam jikinsa ko baya son tsananin sanyi, dole ya lulluɓe jikinsa, shi ma dole ka bi wannan hukuncin. In ka isan ana sanyi ka kwaɓe rigar ka kawai ka fito ka ce kai ba ruwanka, sanyi ya yi harkarsa kai ma ka yi harkar gabanka, ba ka isa ba. Ka ci abinci, ka je bayan gida ko kana so ko baka so, ka sha abin sha, ka je ban ɗaki ko kana so ko baka so, ka ji ƙishirwa lokacin da jikinka ya buƙaci ruwa dole ka ji. Haka kuma duk waɗannan abubuwa na hukunci na kauni na rayuwa dole ɗan adam sai ya ji su. Wannan shine hukuncin Allah kenan. Haka Allah yake hukunta musulmi ya hukunta kafiri.
Kuma idan Allah ya ce zaka ji nan, dole ka sai ka ji. Idan kai aiki ka ji ka gaji, ai ba so kake ka gajin ba, amma dole ka sai ka gaji. Sannan Allah ya hukunta cewa ko kana so ko baka so sai ka masa sujada, ko kai ka sunkuya ko inuwar ka ta sunkuya. In kai baka yarda ka masa sujada ka sunkuya ba, to inuwar ka za ta yi maka a madadinka. In ka isa ka ce rana ta daina haska ka, kai a daina inuwarka. Inuwarka tana kwantawa ƙasa, kai baka yarda ba, za ka yi wa Allah sujada ba. Zai yiwu? Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum. Idan kai baka yi ba, inuwarka za ta yi. Ko mutum ya hana rana, ko mutum ya ɗauko wata lema sai sa ta tare, sai ya zama inuwarsa kar a taɓa ganinta. Za ka iya wannan? Ba za ka iya ba. Wannan shine alhukumul qada'i, ko kuma a'a, alhukumul kauni. Sai kuma alhukumul jaza'i, hukuncin Allah na yin sakamako, na cewa idan an mutu dole Allah zai zo ya hukunci, hukunci na alƙalanci shi da kansa, wanda ya mai kyau ya ga mai kyau, wanda ya mummuna ya ga mummuna. Wannan ma hukunci ne, Allah ne zai zo ya wannan da kansa. Hukuncin da zai sa a ranar kiyama a zo a ƙididdige laifuffukanka, kuma a ce maka ga yadda ga inda ya kamata ka je sakamakon waɗannan laifuffukan. A ƙididdige daidai ɗinka da alherinka, kuma a ce ga inda za ka je gwargwadon wannan alherin. Wannan shine alhukumul jaza'i. Waɗannan hukunci guda uku duka Allah kaɗai ke yin su, kuma dole a bi shi a kansu. Shi yasa Allah ya ce Hakim, Allah mai hukunci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin kenan. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. To sai Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ma, falala daga Allah da kuma ni'ima tasa. Wallahu alimun Hakim, Allah shine mai masani kuma Allah shine mai hikima. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne darasinmu a yau. Wa alamu anna fikum Rasulallah, babban abin da take karantar da mu shine mu sani Allah ya gama mana ni'ima da ya sa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine namu. Waɗansu an ce musu wa alamu anna fikum Rasulallah, Annabi Musa ne, waɗansu Annabi Yusuf, waɗansu Annabi Yahya, waɗansu Annabi Isa, waɗansu Annabi Ibrahim. Amma mu kuma in an ce wa alamu anna fikum Rasulallah, ana nufi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba ƙaramin ni'ima bace, shi yasa ƙarshe Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ima. Ba ƙaramin ni'ima bace da falala a ce manzon Allah shine naku. Kamar da Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ku, wannan Allah ya gama cika muku ni'ima. Haka mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. Gode wa Allah akan ni'ima shine a rungumi ni'imar kuma a yi aiki da ita ta yadda ta dace. Sannan wannan aya tana nuna mana cewa ba yadda za a yi Allah ya juya gaskiya ya zama ita za ta bi son ran mutane. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Inda za a yi haka da duniyar ta lalace ai. Don haka ba yadda za a yi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi mu, sai dai mu mu bi shi. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul, sai dai abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Sannan wa in tuti'uhu tahtadu, sai kun bi shi kafin ku shiryu. Don haka ba zai bi ku ba, sai dai ku ku bi shi. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Sannan wannan yana nuna akwai waɗansu abubuwan kuma ‘yan kaɗan da manzan Allah zai iya bin na mutane. Su ne abubuwan da ba su shafi addini ba, abubuwan da suka shafi rayuwa. Wannan yana iya neman shawara sai a gaya masa. Ko abubuwan da suka shafi addini amma kuma Allah ya ba da damar a nemi shawara, to wannan zai iya bin na mutane. Shi yasa da aka zo yin yaƙin Badar, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya farko, ba nan aka tsaya ba aka yi yaƙin. Sai aka bi shawarar Salman, sai ce ba nan ya kamata mu tsaya ba. Kaga nan a ya bi na wani cikin sahabbansa saboda daidai ya faɗa. To wannan kuma yake nuna cewa shi yasa Allah ya ce law fi kathirin, amma akwai qalil wanda za a iya bi namu. Shi kuma saboda kaskantar da kai irin nasa bai da girman kai, in dai ka gaya masa abu daidai kuma ya gane naka daidai ne, zai bi naka. Ko ba wani mutum a duniya ko irin kategorin irin mutane da bai taɓa bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara kuma Annabi ya karɓa ba.
Shi yasa yakan yi shawara har da matansa. Kuma idan matarsa ta bashi shawara kuma shawarar ya ga daidai ce, sai ya bi, sai ya bar nasa ra'ayin, kamar yadda suka yi da Ummu Salama. Shi yasa ya ce law yuti'ukum fi kathir, amma akwai qalil da ake iya bi. Don haka kar mutum ya zama babba sai ya ce shi kwata-kwata ba zai bi shawarar kowa ba. A'a, babu wannan babban. Sannan walakin Allah habbaba ilaikumul iman, imani abun so ne, amma ga wanda Allah ya bashi shi. Habbaba ilaikumul iman, Allah ya sanya son imani gare ku. Wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi. Ashe imani, al-imanu zinatul mu'min, imani shine adon mumini. Ba rigarka ce adonka ba, ba kuma yawan maganarka ne adonka ba, adonka shine imaninka. Imani kuma a ina yake? Yana zuci, yana gangan jiki. Haka imaninka shine adonka. Wa zayyanahu fi qulubikum. Sannan kuma asalin inda imaninka ya kamata ya zama yana da tushe shine cikin zuciya. Shi yasa ya ce wa zayyanahu fi qulubikum, ba wa zayyanahu fi abdanikum ba. Akwai wanda imaninsa a gangan jiki yake, amma cikin zuciyar babu imanin. Wannan duk banza ne. Asalin imani shine wanda yake ya fara ma wa kara fil qalb, abin da yake cikin zuciya. Wa zayyanahu fi qulubikum. Sannan kuma ayar tana nuna mana cewa idan mutum imani nasa ya zama na daidai, to zai zama baya son kafirci, baya son fasikanci. Shine wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Duk wanda zuciyarsa bata zama irin haka ba, ta yadda koda ya aikata sabo ko fasikanci yana jin daɗi a ransa, baya jin baƙin ciki da damuwa da nadama, to wannan bai da imani ai. Shine wa karraha ilaikum, Allah ya sanya, ya kiyanta a cikin zukatanku, ya bakanta, ya munanta kafirci da fasikanci da sabo a zukatanku. Sabo kowane komin kankancinsa ka ji baka son sa, ko da dalili ya sa kana aikatawa fa, amma ka ji kai kuma baka so, ta yadda idan kai zaka damu ka tuba. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Waɗannan su ne shiryayyu. Wanda ba haka ba, ba shiryayyu ba ne. Waɗanda ba su da jin son imani ba shiryayyu ba ne. Waɗanda ba sa ganin imani abun ado ne, imani yawa ne, imani akwai ƙauyanci, wannan ba shiryayyu ba ne. Waɗanda ba sa ganin baƙi da munin kafirci ba mumine ba ne, ba shiryayyu ba ne. Waɗanda ba sa ganin baƙi da munin fasikanci da saɓo, suna gani yana burge su, to waɗannan duka ba shiryayyu ba ne. Waɗanda suke shiryayyu su ne waɗanda hubbiba ilaihimul iman wa zuyina fi qulubihim, sannan wa kuriha ilaihimul kufru wal fusuq wal isyan, to waɗannan su ne ula'ika humur rashidun. Sannan samun wannan ayoyin nan sun nuna mana cewa falala ce daga Allah, fadlan min Allah. Sannan kuma samun wannan ni'ima ce, ko ba wata ni'ima da tafi wannan, fadlan min Allah wa ni'ima. Sannan da Allah ya ce wallahu alimun Hakim, ya nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki yake da sa'atul ilm, wasi a rabbi kulla shay'in ilma, ba abin da Allah bai sani ba. Da kuma sa'atul hikma, hikima a cikin kowane abu al'amar cikin al'amarinsa. Sannan kuma Allah ya game komi da hukunci. Wannan shine darasi na yau. Sai Allah ya kai mu darasin gobe, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya bada lada.